Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, ya Allah, kai riko da hannayenmu, ka ba mu ikon sauke nauyin wannan shiri na Baba Suda.
Sarkin Labari.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Aisha Shehu Kabara, wadda bisa yaddan mai duka, ni zan jagoranci shirin na yau, wanda kuma za ku ji cewar.
Sannan kuma 'yan Karota sun bi suna kakkama mu, an ce litop ne wai ya ɗauke, kuma an ce su masu sai da tiket sun ce daga can aka ba su umarni su dakatar da.
Duk wannan yawan naku an karɓi 1000 kenan.
Wallahi 1000, ai mun fa haka yawa ma, wasu ma duk sun samu damar zuwa ba.
Kodin muka sha da wiwi, mutumin Kurna ne, janareto muka sata oga, ka shiga gidan muka ɗauko.
Duk wanda aka saka masa mita kuma ya yi wa mita ɗan waken zagaye, ya yi babban laifi wanda za a yi tunkuɗa ƙeyarsa zuwa gaban alkali wanda zai iya yin firsina.
Farawa da karatun labarai ta bakin Aliyu Wali, kafin mu je ga saƙon jigon rahotannin shirin na jiya, Wali gare ka.
Majalisar Dokokin Jihar Kano ta yi kira ga gwamnatin jihar da tabbatar da ganin cewa an gaggauta kammala aikin titin da ya haɗa ƙananan hukumomin Garko da Sumaila. Wannan buƙata ta biyo bayan wani ƙudurin gaggawa da ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Garko Abba Ibrahim Garko ya gabatar a gaban majalisar. Honorable Garko ya ce idan aka kammala aikin wannan titi haɗi da kwalbatoci zai taimaka wajen bunƙasa tattalin arziki a yankunan guda biyu. An yi kira ga iyaye da su ƙara kulawa da shige da ficen 'ya'yansu musamman ma mata domin gudun faɗawarsu ko ɓata gari. Sakataren ƙungiyar Vigilante na unguwar Ja'oji Musa Isa Murtala ne ya bayyana hakan bayan da ƙungiyar su ta kama wani matashi da zargin hilatar ƙananan yara da zummar ɓata musu rayuwa. Ya ce bai kamata iyaye su rinƙa sakaci da tarbiyya 'ya'yansu ba, domin kuwa mafi yawan lokuta sakacin ne ke sanya wa 'ya'yan nasu suke faɗawa hannun ɓata gari. Tun bayan da gungun matasan 'yan daba masu kwatan waya ɗauke da makamai suka tare Alhaji Umar Muhammad Ahmad a unguwar Fage Plaza a daren ranar Asabar, suka kashe shi ta hanyar taka masa wuƙa kuma suka ɗauke masa waya. Yanzu haka rundunar 'yan sandan jihar Kano ƙarƙashin kulawar kwamishina CP Sama'ila Shu'aibu Dikko bayan fara da bincike ta samu nasarar tafke mutane biyu daga cikinsu waɗanda ake zargi kamar yadda kakakin rundunar DSP Abdullahi Haruna Kiyawa ya tabbatar. Daga sashen labarai, Aliyu Wale.
Sannan Ali, daga sashin na labarai kuma, sai saƙon jigon rahotannin shirin na jiya, wanda ya yi duba kan yadda kotun shari'ar musulunci ta yanke wani matashi hukuncin yanke hannu, bisa samun sa da laifin yin ɗan hali. Ta bakin jakadiyar Suda, Salma Hamisu Musa.
Za mu fara da saƙon baban gida DK inda yake cewa wannan hukuncin ya yi daidai, da ana yin haka da an samu unguwar masu dungulmi. Gaskiya na ji daɗi da aka yi wa wannan ɓarawon hukuncin yanke hannu. Saƙo daga Rukayya Aliyu Soron Ɗinki. Abin da aka yi daidai ne, saƙo daga Aminu Sanyi. Gaskiya wannan darasi ne, Allah ya shirye shi, saƙo daga L1. Shi kuwa saƙon magaji yaron Oga inda yake cewa salam Baba Suda, wannan hukuncin ya yi daidai, Allah sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. To Allah ya hane mu da aikin da na sani dan kar mu ga mummunan sakamako, sako daga Aminu Sha'aibu Baki. To masu halin bera, Allah ya sa wannan ya zama darasi a gare ku. Sako daga Abdullahi Mai Waya. Kai wannan saurayi, ina kai ina ɗaukar kayan mutane. Allah ya shirye ka, sako daga Ahmad. Matasa mu koma sana'a dan kar a yanke mana hannu. Sako daga Muhammad Abdullahi. Wannan shine daidai, Hausawa sun ce son zuciya ɓacinta. Allah ya shirya mana matasanmu, sako daga Yakubu Sufiyanu Bunkure. Za mu karkare da saƙon Amina Ismail Muhammad inda take cewa wannan hukuncin ya yi daidai kuma mun ji daɗi. Masu saƙonnin fatan alheri da ma waɗanda lokaci bai ba mu damar karanta saƙonninsu ba, mun gani muna godiya.
Yanzu kuwa za mu je ga jigon rahotannin shirin na wannan rana. Idan mai sauraro zai iya tunawa, makon da ya gabata shugaban hukumar Karota, Dr. Baffa Babba Ɗan Agundi, ya ambata cewa
Yanzu waɗanda ba su yi registration ba, gwamnati za ta ba da dama. Kuma da permit ka yi registration za ka biya ₦8,000. Yanzu kuma wanda duk ba su yi ba ma, gwamnati ce za ta ba da dama a buɗe, kuma za ka biya ₦100,000 ne in kana so permit ka yi operate. Kuma akwai gyaran doka wadda yanzu za ta ba da damar a ƙwace abin hawan naka ma gaba ɗaya saboda criminal ne kai kenan.
To bayan fitar wannan zance nasa, Wanda ke izina da ganin hanya ce ta magance yawan matsalolin da ake samu a tsakanin matuƙa baburan a daidaita sahun. To sai dai kuma ana tsaka da wannan sato kasa kati. Sai ga wata sabuwa kuma ta ɓulla, inda wasu gungun tarin matuƙa baburan a daidaita sahu suka yi wa Suda tsinke a gidan rediyon Dala, suna gulshe ƙyan kuka raɗe-raɗe akan yadda jami'an Karota suka gallabe sa'i da uzura musu wajen cin tararsu ta kuɗi har ₦1,000, wanda suke cewa ana cin tarar tasu ne ba tare da sun yi laifin ko da sisin kwabo ba. Hasali ma su ne ba a yi musu daidai ba, domin kuwa sun zo wa Suda da rasitin da aka yanke musu na tarar, wai da sunan ba su biya harajin kullum kullum ba na ₦100. A cewarsu idan sun je wurin na'urar POS da nufin sauke nauyin da gwamnati ta ɗora musu na biyan ₦100 100, sai a shaida musu cewa babu network. Daga nan ne su kuma sai su kaɗa kansu su hau kwalta domin ci gaba da samun halaliyarsu, kamar yadda suka shaida wa jakadan Suda, Hassan Mamuda Ya'u, a lokacin da suka yi wa Suda tsinken.
Kwanan mu 3 yau muna fitowa bakin titi wajen sayan tiket, masu tiket din ma ba network. A ƙarfe 8 ma sun tashi na safe, sannan kuma yan Karota sun bi suna kakkama mu. An ce network ne wai ya ɗauke, kuma an ce su masu sayar da tiket din sun ce daga can aka ba su umarni su dakatar da sayar da tiket din saboda ba network, sai sun yi gyare-gyare.
Da a ce ana yi ba mu yi ba shine suka kama mu da dalili, to amma ba a yi, mu dai gaskiya babu wani dalili za mu iya cewa, tunda wasu daga cikin mu wani ma na sati 2 yayi.
Duk wannan yawan naku an karɓi 1000 kenan.
Wallahi 1000, ai mun fa haka yawa ma, wasu ma duk ba samu damar zuwa ba.
Akan hakan ne kuma muka tuntuɓi hukumar ta Karota ta hannun mai magana da yawunta, Nabilisi Abubakar Ƙofar Na'isa, wanda ya ce ba wai suna kama su ne don biyan ₦100 100 ba, wai su sun kama su ne da zargin kwafar lamba, kamar yadda ya shaida wa jakadiyar Suda, Fatima Muhammad Umar.
Kamar yadda muka faɗa a baya, tracker su tana nan ta zama ready, an miƙa ta gurin shugabannin su na ƙungiyoyi, kowa ya je ya karɓa. Waɗanda aka samu akasi ko sha'anin harkar abu na firintin wata bata fito ba ko wata ta samu matsala, shine muka ce daga ƙungiyarsa a rubuto a tabbatar cewar tracker wane mai namba kaza mai a daidaita sahu bata zo hannu ba. Za mu duba mu kuma mu gani, idan bata zama ready ba to akwai shaida da za a ba mutum, wannan ba za a kama shi ba. Amma duk wanda kika ga an kamo to yana ɗaya daga cikin wanda tun ainihi bai tracker ba ya ku fita wani. Saboda haka kin ga wa'annan dole ba za a ƙyale su ba, za mu zo kuma mu ga hukuncin da za a ɗauka akan su, a kai su kotu domin a ga irin matakin da za ta ɗauka na gaba akan su.
Kuma wannan labari shi ne jigon rahotannin shirin na wannan rana ta Talata, wanda za ku iya turo saƙonninku a gajarce ta kan lambar waya 08091144995. Muna tsumaye. A yau ne dai babbar kotun jiha da ke zamanta a Miller Road, ƙarƙashin mai shari'a Justice Suleiman Baba na Malam, ta umarci gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya biya Jafar Jafar da kamfaninsa na Daily Nigerian zunzurutun kuɗi ₦800,000 a matsayin kuɗin ɓata lokaci cikin shari'ar da aka shafe shekara 4 ana fafatawa. Tun da fara dai lauyan gwamna Ganduje, Ifanyan Ifanyan mai mukamin san, ya buƙaci kotun ta sa Jafar Jafar da kamfanin jaridarsa na Daily Nigerian kan su biya shi ₦3 biliyan a matsayin diyyar ɓata masa suna a batun faifan bidiyon dalar Amurka. Sai dai kuma a zaman kotun na yau, lauyan gwamna Ganduje ya bayyana wa kotun cewar sun janye ƙarar. Nan take kuma lauyan Jafar Jafar, Yuyu Itinci, ya buƙaci a biya su diyyar ₦100 miliyan. Shi kuma lauyan jaridarsa na Daily Nigerian ya buƙaci a biya jaridar diyyar ₦300,000. A ƙarshe mai shari'a na Malam ya umarci Ganduje ya biya Jafar Jafar da kamfanin jaridarsa na Daily Nigerian ₦400,000 kowannensu, jimilla ₦800,000 kenan. Kamar yadda jakadan Suda Abubakar Sabo da ya halarci zaman kotun ya rawaito mana. To daga babban kotun jihar sai kuma kotun magistrate mai lamba 23 ƙarƙashin mai shari'a Sunusi Usman Atana, inda aka gurfanar da wani direban babban mota mai suna Zaharaddin Mustapha bisa zarginsa da laifin zamba cikin aminci da cuta da kuma siyar da kaya ta ɓarauniyar hanya.
Laifukan dai sun saba da sashi na 312, 309 da kuma sashi na 319 na kundin Penal Code. Tun da fara dai wani mutum mai suna Sabi Idris ne ya yi ƙorafi a ofishin 'yan sanda kan cewar ya amincewa Zahraddeen Mustapha ya ba shi kaya kwantena guda ta atamfofi daga jihar Legas domin ya kawo masa jihar Kano, wanda kuma a sabuwar Odobo ta jihar Oyo ya tsaya tare da ɗaukar ƙunshi 100 na atamfar ya kuma siyar akan ₦250,000, wanda kuma kiyasin kayan ya kama miliyan 11, ya kuma siyar da kayan ne ga wani ɗan kasuwa a jihar ta Oyo mai suna Yalo. Ƙunshin tuhumar dai ya nuna cewar Yalo ya cika rigarsa da iska, kamar yadda jakadan Sura Yusuf na Daba Ismail ya rawaito. Direban dai ya amsa laifinsa nan take, ba tare da ya wahalar da shari'a ba, wanda kuma kotun ta yi umarni ya yi nusa Saladeli da ya cike masa takardar zama a gidan gyaran hali zuwa ranar 12 ga watan da muke ciki domin zartar da hukunci. Allah ya kyauta. Yanzu kuwa lokaci ne da za mu nausa unguwa uku ‘yan awaki, miya da zango a ofishin bijilante ƙarƙashin jagorancin kwamanda Adamu Abubakar Fiya-Fiya, domin ku ji yadda suka samu nasarar damƙe wasu matasa su biyu, ko da yake dai ɗaya daga cikinsu ya ari takalmin kare kuma ya ba shi sa'a ya gudu, bisa zargin satar injin ba da hasken wutar lantarki, wato janareto a wani gida. Musa Yahaya, wanda aka fi sani da Walƙiya, ɗaya ne daga cikin waɗanda suka zo hannun, ya ce samsam ba da niyya suka saci janareton ba, illa sharrin game-game da bushe-bushen kayan maye sun zira su, suka ɗirka halin irin na ɓera. Ga dai Walƙiyar.
Kodin muka sha da wiwi, ni mutumin Kurna, janareto muka sata oga, jiya da daddare ana ruwa, ka shiga gidan muka ɗauko. Ni da abokina a dagi, eh, a nan yan awaki yake, gurin shi ma na zo kwana a gurin shi. A dan Allah oga, yana neman alfarma. Daga wannan ba zan sake ba, albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya amsa maka wannan roƙo. Alhaji Sani shi ne magidancin da ake zargi. Su walƙiyar sun haura a daidai lokacin da ake tsaka da mamakon ruwan sama a daren jiya, sun kuma sati inji a gidansa.
Jiya dai da daddare ina cikin bacci da iyalina, ce ma har an shigo min gida an ɗaukan min inji ban ma sani ba. Ana ruwan jiya, ruwan da aka yi da daddare. Sai yau da safe yan bitilani suka zo ƙofar gidana suka yi sallama. Ni babban mata kan na ga mai gadi ina biyan sa kuɗin sa ₦20,000, amma yayi sakaci. Ma na gode wa Allah, na gode wa yan bitilanti da suka taimaka suka karɓo min ina. Yanzu ni kawai bani da wani babban da a damun da dukiyata shine kawai.
Kasancewar ya yaba wa ‘yan bijilante ɗin a hannu guda kuma ya kushe mai gadinsa, hakan ya sanya muka tuntuɓi kwamandan bijilante ɗin Adamu Abubakar Fiya-Fiya don jin namijin ƙoƙarin da ya ce sun yi, har aka dawo masa da injin nasa.
Sun shawo wata kwana kenan, sai muka yi gama da su. Shi wanda ya ɗauko injin yana hannun shi, sai tika injin da ƙasa ya zuba a guje. Shi kuma wannan Allah ya ba mu sa'a muka damke shi, kuma sai ga mana zuwa yayi wurin shi, waye ziyarce shi, suka ɗan yi shaye shayen su, kuma shine aka fita sata. Addu'ar da ake mana a masallatai da malamai, to mun gode ma Allah kuma mun gode musu, kuma addu'an nan ana samun nasara a kanta, domin duk wanda zai yunkuro ya shigo mana wannan anguwan sai kaga Allah ya ba mu iko mun danke shi. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Wannan kuma za mu ɗau matakin gaba da shi.
To ai dama kullum addu'ar ita ce makaman mumini. Allah ya shirya mana zira'a. Daga babbar kotun jiha mai lamba 7 kuwa, wadda ke zamanta a Miller Road, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Usman na Abba, ta ci gaba sauraron ƙarar nan da iyalan Sharif Iri suka shigar da wani attajiri a nan Kano da mutum uku kan wani wawa keken rami da yake unguwar Gwammaja, wanda attajirin da mutane uku suka ce ramin nasu ne. To a zaman kotun da na yau, kotun ta saurari shaidar masu ƙara mai suna Kabiru Sharu Ilu, wanda lauyan masu ƙara da kuma na waɗanda aka yi ƙara suka yi wa shaidar tambayoyi. Bayan fitowa daga kotun ne dai kuma jakada Hassan Mamuda Ya'u ya yi ƙoƙarin jin ta bakin lauyan waɗanda ake ƙarar mai suna SA Magashi, sai dai ya ce ba zai magantu ba.
A nan ne kuma ya waiwayi lauyan waɗanda suka yi ƙarar, Ma'aruf Kasim, wanda ya yi masa ƙarin haske akan shari'ar gadon ramin.
Wanda ake wa tambayo dama ai shi da mu ne, mu ne dama muka kira shi a wancan karan, kuma dama can ba a sallame shi ba wajen ɓangaren ba da shaida. A ƙarshe dai mun nemi kan cewa kotun za ta yi mana alfarma a kirawo ma'aikata wanda za su sake tabbatar mana da neman da muke yi.
Kamar waɗanne irin ma'aikata?
Kamar ma'aikatan line connector ko duk waɗanda dai suka kafa fim ake buƙata.
To kotun ta ba da damar ku zo da
Kotun ta ba da dama su ma su zama shaida wajen tabbatar da bayanan da aka yi, kuma su fitar da duk wani abu da zai kasance zama zai taimaka kotun wajen yin nazari akan shari'a. Kasancewa alƙalai za su tafi hutu, to muka nemi alfarman kotu su taimaka a sake dawowa cikin wannan lokacin kafin su tafi hutun da suke zuwa na shekara.
Kotun dai ta ɗaga ƙarar zuwa ranar 29 ga watan da muke ciki domin ci gaba da sauraron shari'ar. Su kuwa al'ummar garin Zawaciki da ke ƙaramar hukumar Kumbotso sun shigo filin Suda ne hannunsa aka. Suna ƙorafi akan yadda kamfanin rarraba wuta na KEDCO ya sanya musu mitar biyan kuɗi, wanda kuma suke ta ƙoƙarin sanya kati domin su sha wutar tsawon kwanaki sama da 10, amma abin ya gagari kundila. Ga dai guda daga cikin al'ummar yankin.
Babu shiri sun sa mana mita, kuma ita mitan nan suna zuwa da ita, abin da ke cikin ta unit 25 ne, wata unit 40. Amma kuma daga cikin wannan unit duk inda ya kwana ɗaya biyu shi kenan. Kuma in ka je siyan kati sai a ce sai an yi kaftarin. Kaftarin ɗin nan kuma dukkan su har yanzu ba a shirya ba, ballanta na ma ina aka sa gaba. Sun bar mana kowanne gida dai ka je ka ga danja tana dillin dillin gaba ɗaya, majority unguwar babu wuta. Dan Allah da Annabi muna kira da su, mu ba faɗa muke nema da su ko wata hayaniya ba, saboda suna yawan zuwa gidajen mutane suna tarwa ana cirewa. Dan a yau abin da na gani ma akwai har zuwa ake duk wanda ya cire a ce za a kama shi domin a haɗa shi da hukuma. Kin ga wannan cin mutunci ne.
Kan batun ne kuma jakadan Suda, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, ya tuntuɓi mai magana da yawun kamfanin da KEDCO, Ibrahim Sani Shawai.
Mitocin nan da ake sakawa al'umma su sani ba wai kawai a jihar Kano ba ne. To kaga kuwa akwai buƙatar al'umma su ɗan yi haƙuri dangane da wannan cunkoso da ake samu.
Wai yanzu idan mutane suka amsa kiran ku suka yi haƙurin kamar yadda ka ce su yi haƙuri zuwa lokacin da za a kammala ɗin, su ma idan suka ɗage mitar suka sha wutar ta tsohon tsarin bil ɗin, za ku yi musu haƙuri kuma?
Duk wanda aka saka masa mita kuma ya yi wa mita ɗan waken zagaye ya yi babban laifi wanda za a tunkuɗa ƙeyarsa zuwa gaban alkali wanda zai iya yin fursuna.
Talaka bawan Allah, Allah ya daidaita. Daga kuma batun na Zawaciki ne, za mu je ga jakadiyar Suda, Khadija Rabi Indabawa, domin karɓar rahoto kan yadda iyaye za su riƙa ganewa idan ‘'ya'yansu suna fama da wata matsala.
A fannin namu na yau, kowace uwa takan yi wa ɗanta amfani da ƙunzugu, amma ƙunzugu ana amfani da shi ne a gargajiyance. Amma saboda ci gaba da muke samu na yau da kullum, sai ake yi wa yara amfani da famfas, wanda Turawa su ne suka shigo da ita. Amma mai sauraro, ka san da yawa daga cikin iyaye mata ba sa iya yi wa yaransu amfani da famfas ɗin a yadda baturen ya tsara. A yau ɗin ma kamar kullum, muna tare da Dr. Musa Abdulkadir Magashi da ke asibitin Ɗan Maliki a ƙaramar hukumar Kumbotso, inda na tambaye shi, shin dakta menene amfanin famfas a likitanci?
Yana da amfani da yawa gaskiya, musamman ga yara ko jarirai sabuwar haihuwa. So kusan su ne categories da suke amfani da pampers, sai kuma mutanen da ba su da lafiya da yiwuwar suna yin kashi baya tsayawa, su sai a sa musu pampers domin ya kare mai jinyarsa da shi kansa daga ɓaci da kuma kamuwa da wa'ansu cututtuka. So shi pampers ɗin ana amfani ga yara ne wajen kare lafiya da kuma tabbatar da tsafta, ingantacciyar tsafta. Ana sa wa yara pampers ne da zarar sun tashi daga bacci, kuma za a ɗauki pampers ɗin nan sabo, a tabbatar wanda aka so shi ne daga kasuwa ko daga shagon da yake da lambar inganci a jikin shi wannan pampers ɗin.
A nan za mu dakata, sai kuma wani makon da yarda Allah za ku ji mu da ci gaba kan yi wa yara amfani da famfas ɗin. Khadija Rabi Indabawa, Baba Suda.
An gaida Hadiza Maman Mimi, da kuma rahoton naki ne muka kawo ƙarshen shirin na Baba Suda na wannan rana. Hassan Mamuda Ya'u shi ne ya tace shirin ya zo gare ku. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki da Aliyu Wali sun tallafa wajen zuwan shirin gare ku. Ni kuma da na shirya na gabatar, Aisha Shehu Kabara, nake cewa, ya Allah, ka ƙare mu da lafiya, Allah ka rufe asirin mu duniya da lahira, Allah kuma ka ɗora mu akan hanya ta gari.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.